أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu na uku na cikin littafin kawai, a za mu tashi babu mujibatul ghusl. Bismillahir rahmanir rahim. Babu mujibatul ghusl, babu abubuwan da ke wajabta wanka. Ai ma'ana zikirin mujibatul ghusl, ambatan abubuwan da ke wajabta wanka da nau'o'insu da farlai da sunnonin wanka da musaban wanka da kuma abin da hukunce-hukuncen wankan yake kwanta da shi. Faɗin mai tarihin wa ma mujibatul ghusl fa arba'u. Amma masu wajabta wanka guda huɗu ne, ai adadin su. Wato shine wanka, shine ma'ana tamimul jasad bil ma'i mutlaqi, wato haɗe jiki da ruwa yankakke, bin ya tarafa ila hadasi, da niyyar ɗauke hadasi babba, saboda halaccin mamana wani hadasu abin da hadasin ya hana min al-ibadati na ibada. Khurujul mani, fitar mani bila zatin da jin daɗi mu'tadatin na al'ada, fi naumin a cikin bacci ya fita, aw ya kazatin ko a farke ne ya fita. To ka sani ya kai ɗan uwa musulmi cewa fitar mani a bisa fuskar al'ada da lafiya yana daga abubuwan da ke wajabta wanka. A daidai ne fitar ta zama a cikin halin bacci ne ko a farke ne, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama innamal ma minal ma, wato wanka ya wajaba saboda fitowar ruwan mani, shine an iktisali minal inzal, wato wanka ya wajaba daga inda mutum ya yi inzali a cikin mafarki ko a farke ne, in dai ya ji daɗi, ba wai ya saba al'ada ta yadda maniyin ya fita ba. Idan ya saba ma al'ada ta yadda ya fita, to wanka bai wajaba a kansa ba. Kamar misali a ce mutum ne taka wani abu da ya mummunan rauni ko ya ƙone ko ya ji rauni sai mani ya fito masa, to kaga wannan bai fito ta hanyar jin daɗi ba, ya fito ta hanyar wahala ne. Da haka zai wanke maniyin ya wanke gabansa kawai ci gaba da ibadarsa, ba wankan janaba zai ba. To shi yasa aka ce wato khurujul mani bi lazzatin mu'tada, da jin daɗi na al'ada. To ko da mutum dabba ya hau, ma'ana motsawar dabbar yasa yana jin daɗi ya fitar da mani ne zai wanka. A faɗowa yi, kaga wannan wahala ne, duka ya sha, duk wannan wahala ne, ya saba ma al'ada. Wannan hadisi na innamal ma' min al-ma'i, Imam Muslim ya rawaice shi. Wanda ya gani a kansa cewa ya yi mafarki amma mani bai fito masa ba, to kaga wannan wanka bai waje ba kansa ba. Mutum ne mafarki ya yi jima'i amma da ya farka sai ga ba abin da ya fita tare da shi, to wanka bai waje ba. Amma mutum ne mafarki ya ga ya kwanta da mace, mani ya fito masa, ya tashi ya gani, to wanka ya waje ba. Domin faɗin manzala innamal ma'a min ma, ma'ana in bai samu mani ba wanka. Idan ya ga mani a jikin tufarsa amma bai tuna lokacin da ya mafarki ba, wanka ya waje ba. Mutum ya wanka daga lokacin da ya farka na ƙarshe, baccinsa na ƙarshe. Wancan hukuncin mai ahalari ko kamar ra'a fi saumihi maniyan ya bisa walam menene bai san san da ya same shi ba, iktasala wa a'ada ma salla qabla, sai wanka ya mai da abin da ya sallata gabanin sa. Ma'ana ka kaddara tun da ka tashi daga sallah asuba baka ƙara komawa bacci ba, to shikenan sai kuma ka zo za ka yi wanka ne ko da yamma sai ka gama ni a cikin wannan ka, to kaga daga baccin sallah asuba kaga za ka rama asuba, za ka rama azahar, za ka rama asar in kai da asar. Duk sallar da kai bayan ƙarshen bacci a ko kuma a kai bacci da rana, to shikenan za ka rama azahar, za ka rama al'asar. Ina fata an gane, daga bacci dai na ƙarshe wanda ka ga wani mani wanda baka san sanda ya same ka ba, to shikenan mutum zai mai da wannan. Saboda hadisin nan na Sayyidatina Aisha radiyallahu anha da take cewa Su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallama anna ar-rajul yajidu balala wa lam yadhkur ihtilaman. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga mutumin da ya samu danshi amma bai tuna lokacin da ya mafarkin ba, sai ce ya fita su zai wanka. Wa anar rajul yara annahu qad ihtalama, haka daga mutumin da ya ga cewa shi yayi mafarki wa lam yajid balalan, amma bai samu wani danshi ba, kale ce la ghusl alai, babu wanka gare shi. Wa qalat Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimin tace hal alal mar'ati in tara zalika al-ghusl, shin ita ma mace za ta wanka yana kanta idan ta ga hakan? Wato kale ce na'am, alma innamal nisa'u shaqaiqur rijali, su mata shaƙiƙan maza ne, an gane ko? Saboda haka hukuncin su ɗaya ne. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi da Abu Dauda da Tirmidhi. Aw maghiba ashfati baligin, ko koyuwar hashafa baligi fi farjin a cikin kafa. Yana daga abin da ke wajabta wanka a bisa baligi mai hankali shine ɓoyan kashafa, wato kan kaciyar mutum ko gwargwadonsa cikin farji, kai ko ta dabba ne wanka ya wajaba, ko na matacciya ne shi ma wanka ya wajaba. Kharashi yana cewa a abin da ke wajabtawa na biyu nan ga wanka shine ɓoyuwar hashafa ta baligi a bisa fa'il wal maf'ulun bihi, wato wanda ya da wanda aka sani, mana da namijin da matar kenan, yi wanka ya wajaba gare su. Iyar yana cewa alhashfatu bi fatahi shine, wato hashifa da fatahu shin alkhamra shine kan kaciya, wa hiya ra'sul zakari. Haka nan wa kazalika yajibu ala almar'ati al-ghusl bi idkhali zakari, haka nan ya wajaba ga mace ta wanka ga shigar da wato shigan zakari wato a gabanta. Suka ce kai ko ma ita ma ko da na dabba ne to wanka ya wajaba a kanta. Ma'ana kamar irin mutane dai da suka zama sai a hankali ɗin nan, za ga wasu ma suna jima'i da dabbobi da sauransu. Allah ya kiyaye. Fa idan takal kitanani, idan kaciya biyu suka haɗu, ma'ana alkitanin rajul wa kitanin mar'ati, kaciyar namiji da kaciyar mace, to wajaba al-ghusl, nan wanka ya wajaba. Wa huwa shine tazayyibul hashafa, ko yan hashafa namiji a cikin farjin mace wadda take za a iya takarta, ma'ana za a iya taba ta, daidai ne yayi inzali ko bai inzali ba, wanka ya wajaba. A cikin hadisi na Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jalasa baina shu'abiha arba'in faqad wajaba, thumma jahadaha kai faqad wajaba al-ghusl. Idan ya zauna tsakanin gefanninta guda huɗu, shine mamanta da cinyoyinta, sannan ya ba da ƙoƙari a kanta, hakika wanka ya wajaba. A cikin wata ruwaya wa illam yanzil, ko da ku shi bai inzali ba. A cikin wata ruwayar kuma wa masul kitani alkitan, wato idan iza masal kitani kitana ke, idan kaciya ta shafi kaciya, ma'ana idan kaciyar namijin da kaciyar macen kenan. Rawahul kamsa, biyar suka rawace shi sai dai Tirmidhi. Daga Aisha take cewa inna rajulan sa'ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, lalle wani mutum ya tambayi manzon Allah an rajuli jami alahu summa yaghsilu hal alaihi ma al-ghusl summa yakasilu. Kai daga mutumin da yake jima'i da ahalinsa, mana iyalinsa kenan, sannan yayi kasala, mana bai kai ya biya bukatarsa ba kenan ko? To shikenan, shin wanka yana ya hau kansu? Wanka ya wajaba. Wa Aisha jalisatun, sai ina Aisha tana zaune, fa qala Rasul sallama, sai manzo Allah ya ce inni la af'alu zalika ana wa hadhihi thumma tattasilu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni lalle ina aikata haka ni da wannan, sannan ce wanka. Rawahu Muslim. Wa an haka la tace idza jawaza al-kitan al-kitana faqad wajaba al-ghusl. Idan wato kaciya ta ƙetare kaciya, wanka ya wajaba. Wannan hadisin faqad wajaba al-ghusl fa'alna wa ana wa rasul sallama faqtasalna, rawahu Tirmidhi. A jamhurin malaman fiqhu suna ganin cewa da mutum hashafarsa za ta koyu a cikin dubura na mata na mace, to ita ma za ta yi wanka, shi ma zai wanka, amma wa iyazu billah, ma'ana mummunan aiki ne, an saba ma Allah, an saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya zama saban Allah, domin Allah cewa ya fatun min haisa amarakumullah, fatuhunna min haisa amarakumullah, ku zo mata ta inda Allah ya umarce ku, ba ma'ana ta duburansu ba. Ka sani zai kewa mace ta dubura haramun ne a cikin Qur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'in malamai, kamar yadda aka kai har masu hankali, haɗuwar masu hankali. Luwaɗi hauka ne ko da wuce gona da iri da rashin hankali. Wanke da'u dammul haili, yankewar jinin haila, a wanke da'u dammul nifas, a wanke da'un nifas, ko a wanke da'u dammul nifas, ko yankewar jinin biki, ma'ana jinin haihuwa kenan, saboda faɗin Allah madaukakin sarki: wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusanci mata har sai sun yi wanka. Fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah, idan sun yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Wa qala jalla sha'nuhu, Ubangiji ya faɗa wanda lamarinsa ya girmama a cikin janaba, wa in kuntum junuban fatahharu, in kun zama masu janaba to ku yi wanka. Anan abin da ake nufi ku yi wankan janaba kenan, domin li'anna al-ghusl li inqida'i dam al, wanka domin yankewar jinin haila da biki da janaba daidai ne a cikin hukunce-hukunce da hani na daga farilla da sunna da musabai da makaruhai, kamar yadda kuka sani. Faɗin sa wa islamul kafiri, wato hukunce-hukuncen janaba a haila da nifasi, idan mace ta yi haila ko ta yi nifasi ko aka ko ta yi janaba ko mutum ya yi janaba, duka wanka ɗaya ne, shine wankan janaba ne yadda ake yin sa, wankan iri ɗaya ne, sai dai niyya kawai. Wa islamul kafiri, da musuluntar kafiri. Daga cikin abin da yake wajabta wanka shine musuluntar kafiri a bisa zance mabayyani a cikin mazhaba. Idan kafiri ya musulunta, wanka ya wajaba, yi wanka domin shi mai janaba ne, saboda dalili na hadisin Qais ibn Asim annahu aslama, ya musulunta, fa amarahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya umarce shi an yaktasila bima'in wa sidrin, ya wanka da ruwa da magarya. Rawahu Bukhari wa Muslim wa ghayrihima. Wa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuhibbuna al-fida'a, sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance suna son fansa, wa yaquluna, suna cewa: ma nasna'u bi qatl hadha, me zami da kashe wannan? Famarra alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa aslama, sai manzo Allah ya wuce wajen sai musulunta. Fa hallahu, sai saukar da shi, wa ba'athahu bihi ila ha'id Talha, ya aika da shi zuwa shingen Talha, ya ani bustana, gonarsa. Wa amara, ya umarce shi an yanka tasila fa tasila, wanka, yayi wanka, wa sallah rak'atayn, ya sallah raka'a biyu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad hasuna islamu akikum, hakika musuluncin dan uwanku ya kyautata. Rawahu Ahmad wa Abdurrazzaq wa Baihaqi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Asalin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa laysa fihi ma al-amru bi iktisali, wace wato umarni da wanka bai zama a cikin su ba. Wa inna ma fihi ma annahu iktasala, cewa yayi wanka. Fal ghusl lil janaba, da haka wankan na janaba ne, la lil islam, ba wai dan ya shiga musulunci ba. Wai za ta haƙaƙa annahu junubun, idan ya tabbata cewa shi mai janaba ne, to fa yarja raji'u ila ma'ana khurujul mani, sai ma'ana ta dawo zuwa fitar mani ko koyan hashafa ko haila ko nufi ko biki, domin kafiri mai janaba ne, wankan janaba kuma fal ghuslu lil janabati la lil islam, saboda janaba ne, saboda jikinsa yana da janaba, bai da tsarki. To saboda haka wannan wankan ne shine ake cewa wankan shiga musulunci, wanda kuma wanka ne dama na janaba kamar yadda ya gabata. Wallahu ta'ala a'lamu bis sawab. Intaha mujibatul ghusli, masu wajabta wanka sun ciki, ma'ana abubuwa guda huɗu da aka kawo. Babun fi ghuslil masnun, babi a cikin wanka abun sunnantawa. Wa amma ghuslul masnun, amma wanka abun sunnantawa, fa sab'un, bakwai. Ghusl li salatil idaini, wanka dan sallar idi biyu, kamar yadda zuwa cikin Muwatta daga hadisin Malik daga Nafi daga Abdullahi Ibn Umar, kana yaktasil yawmul fitr, yana yin wanka ranar sallah ta buɗe baki, wato ranar sallar gama azumi, shine ake cewa sallah karama ko, qabla an yabdu ila al-musalla, tun kafin ya tafi zuwa masallaci. Qala Hasan ibn binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Hasan dan yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi idaini, manzon Allah ya umarce ma idi guda biyu, an nalbisa ajwaja Ma najidu, mu sanya mafi kyan abin da muka samu, wato mu sa sababbin kaya ke, an gane? Wa an natatayyaba bi ajwad ma najidu, mu sanya mafi kyan, mafi daɗin turare ko mafi kyan turare. Wa annan buha bi asmani ma najidu, ko milayya da kuɗaɗen abin da muka samu. Rawahu Hakim. Wa ghusl salati juma'a, da wankan sallar juma'a. Daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu kare ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: man iktasala yawm al-jum'ati, wanda ya wanka ranar juma'a, wa massa min tibin, ya shafa daga turare, in kana inda yana, in yana da turaren, wala min ahsani thiyabi, wala bisa kai min ahsani thiyabi, ya sanya mafi kyan tufafinsa, sannan ya fita hatta ya ce masjidi, ayi masallaci, fayarka'u ma badalahu, ya nafila abin da ya bayyana gare shi, walam yu'zi adam, bai cutar da kowa ba, sannan yayi shiru har yayi sallah, to ya zamo kafara gare shi lima bainahuma wa bainal juma'ati al-ukhra, tsakanin wannan juma'a da juma'a mai zuwa, inda ya kiyaye waɗannan sharta. Rawahu Ahmad wa Ibn Khuzaima a cikin Sahih. Rawa Imam Ahmad ya rawaita, wanda marawaitarsa thiqatu. Wa an Aus ibn Aus as-Saqafi radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: man iktasala yawm al-jum'ati, aw wanda ya wanka ran juma'a, waqta sala ya wanka, wa bakkara wabtakara, yayi sammako ya tafi da wuri, wa masha wa lam yarkab, ya tafi da kafarsa bai hau abin hawa ba, wa jana min al-imam, ya kusanci Imam, ya saurari huduba, wa lam yablugh, kana bi kulli, ya kasance gare shi da kowane taku wacin amalin sanatin, ibada shekara guda za a rubuta masa na lada, ya muha wa kiyamuha, ita shekarar da azuminta da kuma tsayuwar darenta. Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawace shi, kuma hadisi ne hasan. An rawaita daga Atiq Abi Bakr Sadiq daga Imran ibn Husayn radiyallahu anhu ma qala, suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wanda ya wanka ranar juma'a an kankare masa zunubansa da kurakuransa. Idan ya yi riko cikin tafiya, to za a rubuta masa da kowane taku kyawawan ayyuka 20. Idan ya jiyo daga sallah, ujiza bi amalin mi'ati sanati, to za a saka masa da aiki wato mi'atai sanati, shekara 200. Imam Tabarani ya rawaita a cikin Kabir da Awsat daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk wanda ya mafarki, wato duk wanda ya balaga. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaita wannan hadisi. Wa ghusl li dukhul Makkah, da wankan shiga Makka. Daga Nafi radiyallahu anhu, lalle Abdullahi dan Umar kana la yaqdumu Makkah illa bata bi zitiwan, baya zuwa Makka sai ya kwana a Zituwan, hatta yusbi, hayya wayi gari ya wanka sannan ya shiga garin Makka da rana. A cikin wata ruwayar, fa iza nafaru min Makka, sai ga wasu mutane daga Makka sun fito daga Maraji Ziwa, wa bata bi har kwana a nan har ya wayi gari. Yana ambatawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Ya dada a cikin wata ruwayar, wa musalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala akhmatin ghalizatin asfal min masjidi allazi bana hunaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla an sa wani wata yar abun shimfiɗa haka mai kauri daga ƙasa masallaci wanda ya gina a wannan guri. Biyar sun rawaita sai Tirmidhi. Fal ghusl inda Imamu Shafi'i, wanka a wajen Imamu Shafi'i mustahabi ne. Wa jama'atu, da wasu daga cikin jama'an malamai, sun mai da kullu naharin sa ne shiga da rana, wato duwadin bi taslisi awwalihi wa tanwinihi wa azmihi. Wa gusulil mayyiti, da wankan gawa, wato wankan mamaci idan ya mutu, saboda abin da aka jama'a suka rawaita daga Ummu Atiya tace da kala alaina Rasulullahi sallama hina tuwaffiyat ibnatuhu Zainaba, annabi ya shiga wurin mu lokacin da yarsa Zainabu ta rasu, fa qala ce azzinnaha salasan, wanke ta sau uku, aw kamsan ko biyar, aw aksara ko mafi yawa, min zalika daga haka, in ra'aytunna, in kun ga haka, bima'in wa sidrin, da ruwa da magariya, saboda ita magariya tana tafiyar da wani jikin, tana tsaftace jiki sosai. Waje alna fi akhirati kafuran, ku sanya kafur a ruwan ƙarshe, aw shay'an min kafur, ko wani abu na kafur. Fa idza faragna, ya ce idan kun kare, fa aznuni, ku sanar da ni. Falamma faragna azannahu, yayin da muka kare shi muka sanar da shi, Fa a'tana ikwahu, sai ba mu kwarjallansa. Fa qala ki ashirnaha iyahu, sanya mata shi. Wa ghusl damil istihaba, da wankan jinin cuta idan kaza idan ya yanke. Daga Aisha radiyallahu anha tace a istaftat Ummu Habibati binti Jahash, wato Ummu Habiba yar Jahashin ta nemi fatawar manzon Allah. Fa qala, tace inni ustahabu, ni na jinin cuta. Fa qala, sai ce inna ma zalika irkun, wannan ai jinin cuta ne, ki wanka sannan ki sallah. To ta zama tana yin wanka kowace sallah za ta yi wanka. قال الليثي لم يذكر ابن شهاب، ابن شهاب بأنبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أم حبيبة أن تغتسل عند كل صلاة با bai umarce ta wanka a gurin kowace sallah ba, walakin shay'un fa'altahu, wani abu ne da ta yi ta aikata shi. Hiya lafzu li Muslim, shine wato lafazin ta Imam Muslim. Al-istihadatu damun yastamiru khuruj min farj al-mar'ati bi sababi illatin mardiyya. Shi jinin cuta wani jini ne da yake fitowa daga gaban mace saboda sababi na wata illa ta rashin lafiya, fi gaida ayyamul haibaha, ba kuma a kwanukan hailanta ba ne, wa alaiha wani fatiha, ba kuma kwanukan bikinta ba. Alaiha an taba'a sirkatan, ta sa wani kyalle, wato kamar ce wani kunzugu, ko kuma ta amfani da irin abin da suke amfani da shi ne yanzu na ido ya saka wani wuya a kan barcinta dan wato ta hana jinin sauka ko zuba. A cikin hadisin Ummu Salma, ita ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata mace ta hariku zaman da take zubda jini. Fakale ce litanzura qadarin layali, sai duba gwargwadon darrai da kwanuka wanda ta kasance tana yin haila a cikin su na wata. To fa ta da usalati, ta bar sallah a cikin kwanakin da ta sani na hailanta, daga nan sai ta wanka, ta yi kunzugu, sannan ta yi sallah. Imam Malik ya rawaita da Imam Shafi'i, wato saboda shi jinin cuta ba zai hana yin sallah ba. Idan mace tana jinin cuta, shi kenan duk lokacin da ta yi ta kama ruwan ta yi alwala ta yi sallah, ba ruwan da ruwan da yake wani jinin da ya ci gaba da zuba bayan wannan. Kamar mai yoyon fitsari ne, kaga shi ma ba za ka ce dole ne fitsari ya tsaya masa zai sallah ba, ba zai ba kenan. To saboda haka lokacin da zai yi je kamo ruwansa kawai ya yi alwalansa, ba ruwansa da wanda yake zuba, ya zo ya sallarsa kawai shi kenan. An gane? Haka ma mai yoyon mazi, mai yoyon fitsari cuta ne, mai yoyon mazi shine wanda ba kasafai ba, shi kuma abin da yake jawo shi tulul uzba, tsawon gwagwarta, mutum ya daɗe bai aure ba kuma baya neman mata, wani kuma yana da lafiya, to shikenan wani ya kama yoyon mazi, kaga ya jawo kansa kenan. An gane? Sai kukuta ko taron dangi ne ya ce a taimaka dan Allah dan annaba masa aure, ko kuma a kai Zariya a ce a bayi sadaka yi mata, ko baka ba da sadaka, to shi ne ai sai a kai shi kawai bayi sadaka. Wa gusul li salatul kusufi shamsi, da wanka domin sallar kisfewar rana, wato na rashin lafiyar rana. Ita rashin lafiyar rana kuma akwai sallah da ake yi, amma sallah akwai wahala. Sallah ce da za a yi raka'a huɗu, raka'a biyu, ruku'i huɗu, ko kuma a yi ruku'i shida. Za a karanta Fatiha da sura, sura kuma Bakara, Bakaran gaba ɗaya a tsaye. To idan aka yi ruku'i, daɗewar da aka yi ana karanta Bakara shi za a yi ruku'i. Idan aka ɗaga daga ruku'i ba sujjada za ta bi ba, to ita ba za ta fi sujjada ba, sai a sake karanta Fatiha, sai a karanta Ali Imran gaba ɗaya, Ali Imran. Idan aka gama sai a yi ruku'i gwargwadon karanta Ali Imran, sannan a ɗago sai a tafi a yi sujjada guda biyu, normal sujjada. Sai a ɗago sai a sake karanta Fatiha, sai a karanta Ali Imran, sai a karanta Nisa'i gaba ɗaya, sai a yi ruku'i a daɗi kamar yadda aka yi karanta Nisa'i. Idan aka ɗago a karanta Fatiha, Ma'ida za a karanta. In aka gama sai a yi ruku'i, sai an daɗe a ɗago. Wallahi a wannan zamanin ji za ka yi gef ana faɗuwa saboda yunwa da tunani da abubuwa da suka mutane yawa. Allah, mutane faɗuwa za su dinga yi saboda yanzu mutane ba su da isasshen lafiya. Wani tsawon wannan lokacin sallar ta warware, alwalar ma ta warware. To kana ganin sallar Juma'a ma ake yi ba dadewa ake ba, wani sai ka ji rib ya faɗi, musamman masallatan da ake samu liman yana jan doguwar sura ita tilawa, sai ka ji mutane suna tarin tumuwa da ƙasa. To kaga dole a takaita. To mafi yawanci haka ake da wasu kuma malaman suka ce idan mutum ba zai iya ba sai ya da qul huwallahu, kamar wajen ko 300 suke yi ne ko mai namanta adadin da eh. To haka idan an sami Girgizar kasa, ita ma ana yin irin wannan sallah mai ruku'i uku uku, sujada biyu kamar yadda take, kowace raka'a ruku'i uku, amma ita kuma ba irin wannan surorin ake karantawa, sai a karanta mata ya fara ne ta daidai da sauƙi ko yawwa. Wa gusul li salati istisqa'i sunnatu, wanka domin sallar sha da fari sunna ne, duka wannan a cikin mazaba. Intaha, ya cike kamata kaddama kamar yadda ya gabata. Wannan babu fi salatul masnuna ne, a cikin sallah abin sunnantawa. To ina ganin zai ja mu lokaci, bari mu tsaya nan. Wallahu a'lam, ilmi lillahi wa ilayhi murad al-ma'ab. Amin. Wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. فاتحة مع صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.